Tarayya. Rabbul arshil karim, sarki ubangijin al'arshi mai girma, bare ku ƙananan halitta. To.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Wa man yadu ma Allahi ilahan akhara, kaga wanda duk ya kirayi ko ya bauci wani Allah, ya bauci Ubangiji tare da Allah, ya ce zai bauta wa Allah kuma ya bauta wa wani Allah, istirakan au ifradan, ya bauta wa wani Allah daban ko ya bauta wa Allah tare da wani, la burhana lahu bihi, wanda wannan ba shi ya zama yayi bautar ba shi da hujja a cikin bautar da yayi. Wannan la burhana lahu bihi aka ce sifa ce kashifa fa, la mafhuma laha, mafhumin ta baya motsi. Abin nufi cewa idan mafhumin ta yayi motsi ba, to kaga abin ba zai daidai ba. Cewa wanda ya bauta wa Allah ko wanda ya bauta wa wani Allah tare da Ubangiji kuma ba tare da hujja ba, to ashe za a iya samun wani wanda zai bauta wa wani Allah kuma da hujja ne? Shine mafahumi mukhalafa ai. To baya motsi a wurin, sifa ce kawai kashifa. Duk wanda ya bauta wa wani Allah ba shi da hujja a ciki kawai shine. Saboda haka mafahumin baya ciki. Cewa wanda duk ya bauta wa wani Allah wanda ba hujja ce cikin bautar tasa ba, saboda mafahumai akwai inda dama suke motsi, akwai inda ba sa motsi. Yanzu na ce maka ai ni na gani, wannan ni ne na gani da ido. To na gani da ido, to da me ake gani? Akwai mafahumi a nan? Akwai inda zan gani da ba da idon ba? Dama dole da idon zan gani ai. To saboda haka akwai mafahumai a Hausa ma haka wanda ba sa motsi ai. To nan ma Ubangiji ba wanda zai bauta wa wani Allah wai ya kawo hujja, ina yake? Babu hujja daga Allah, babu hujja ta hankali ma. Duk hujjar da zai kawo ma inda wani Allah ya bauta, ka rusa hujja wallahi, dan ba hujja bace. Allah ya ce fa inna ma hisabuhu inda rabbi, wanda yayi wannan lalle sakamakon sa yana wajen ubangijinsa, ya je ya haɗu da Allah. Innahu la yuflihul kafiruna, ku faɗaki ku ji, lalle wallahi kafirai ba za su rabauta wajen Allah ba, ba za su zama masu arziki ba. To.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Alhamdulillah. Allah ya ce wa manzansa, sai Allah ya rufe, sai ya zama ya rufe wannan sura, an rufe ta da umartar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kai dai annabin rahama, abinda za ka ce Ubangiji yi gafara ga muminai. Muminai masu tabka sha'aninsu ne, jama'a ka masu sabo ne, ka ce Allah ya gafara gare su, warham, ya yi rahama, wa anta khairur rahimin, Ubangiji kai ne fiyayyen mai jin kan masu jin kai. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura sunanta Suratul Nuri. Sura haske. Ita ma kamar yadda sauran surori suke, kowace sura ana ambatanta da wasu abubuwa da suka zo cikinta da aka ambace su a ciki. To ita ma wannan an kira ta da Suratul Nur saboda Allahu nuru samawati wal ard da ya zo a cikinta. Kuma sura ce madaniya da ijma'in malamai, yan Madina ce sura. Wannan sura tana da abubuwa da ta rarraba a kan sauran surori wanda wasu surorin ba su da shi. Sauran surori akan hakaito falalarsu cewa ga falalarsu kaza, suna da girma kaza, suna da falala kaza. Wannan sura kuwa Ubangiji da kansa shi ya buɗe farkonta da ambatan falalarta shi da kansa, saboda ta taro, ya ce suratun anzalnaha, shi da kansa ya kira ta da sura Ubangiji. Ita suratu da ake faɗa suratul kaza, ai wannan suratul kaza din ba cikin surar yake ba wannan.
To amma shi Ubangiji shi da kansa shi ya kira wannan suratul nuri da suratu din. Wannan ya isa falala a wurinta. Sannan ta tattaro abubuwa masu yawa na gaske wanda suka shafi rayuwar musulmi da yadda muminai za su rayu. Ta fara magana akan hukunce-hukunce, ta yi magana akan haddin zina, yaya zina take kuma yaya haddin zina yake, me za a yi wa mai zina. Ta gama wannan ta tafi kan haddin ƙazafi. Idan wannan ya so ya yi wa wannan ƙage, me hukuncinsa? Ta gama wannan ta tsallaka ta tafi kan ƙariya irin wadda take damun kowane irin mai gida, inda za ta faru a kansa bai san yadda zai ba. Allah ya kawo mafita cikin wannan surar. Idan mutum ya je ya samu iyalinsa da wata ta yi bako, menene abin da zai yi? Sahabbai sun shiga cikin kunci kafin Allah ya saukar da aya da ta fidda wannan hukuncin daga cikin wannan sura. Dan Umair yake an aike shi wajen Annabi, in sahabi ya ce ka je ka ce wa manzo Allah sallama mutum ne ya samu wani tare da matarsa, shi in ya kashe shi ya ce sai su ce za su kashe mutum kuma. In qatalahu qataltumuhu wa in jalladahu jalladtumuhu wa in tarakahu tarakahu fi gaizi. To ya za a yi? Ita ya Rasulullahi, mutum ne in ya samu mutum tare da iyalinsa, in ya kashe shi kuce za ku kashe shi, in ya mabulala ya bashi kashi shi ma kuce za ku bashi kashi, in ya bar shi kuma ya ƙyale shi ya tafi cikin masifa da bala'i yana cikin wani hali, me ya abin da za a yi? To ayat ta yadda za a yi sai ta sauka, tana cikin wannan surar. Haka nan aka ci gaba aka kawo hukuncin abin da ya faru wanda babu wata musiba da taɓa samun musulmi a cikinsu daga irin abin da ya faru wanda aka kawo cikin wannan sura bayan wannan hukuncin. Shine mas'ala ta taɓa matan manzan Allah da wani abin da ba haka ba, wanda abin ya girma musulmi muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallama an shiga hali a cikin gidansa da wajen gidan da musulmi gaba ɗaya. To yanda duk abin ya faru Allah ya kawo shi cikin wannan aya da kuma tafiyarsa gaba ɗaya. Haka nan wannan sura ta ƙunshi abubuwa na ayoyin Allah da suke girmama shi, ta ƙunshi hukunci na shiga gida, an ladabtar da babba da ƙarami wurin yadda za a shiga gidaje, yanda wani lokaci ne ya kamata ka shiga gida, wani lokaci ne bai kamata ka shiga ba, a ina ne sai ka nemi izini sannan ma za ka shiga, a ina ne ba ko ba izini sai ka shiga. To wannan sura ta ƙunshi waɗannan hukunce-hukunce ne masu ƙarfin gaske, wadda da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu ya sa ya zama muna daga waɗanda za mu fa'idanta mu ji abin da Allah yake faɗa a cikin wannan sura kuma mu aikata shi, saboda ayyuka abubuwan da suke cikin surar na kusa-kusa da mutane ne, abin da mutane suke yawan yi ne. Bisa hukuncin yana da kyau ya zama an sa an kula da shi. Allah ce suratun anzalnaha, sura, wannan sura me sura da larabci? Sura da larabci, ai sura larabci ne. To menene da sun ba sura da sada ai hoto kenan. To sura da larabci fa? Eh, katanga. Eh, to malam ya ci. To amma sai a ce katanga. Wato yana da larabawa sura, wasu malaman da wasu larabawa suka ce mina suwar ne, mina sur kai shine katanga, wato ashay'ul murtafi, ba sai katanga ba, abinda duk ya ɗaukaka sunansa sur. To in haka ne me danganan sawa surorin Qur'ani wannan sunan? Saboda ita ma madaukakiya ce din, shine dangane din. Wasu kuma suka ce amina su'ur, as-su'ur wanji ko saura, in ka yabo abu ka bar saura sunansa su'ur, wannan sauran. To sura daga su'ur ne, wato alqita'atu min ash-shay, yankin wani abu. To in haka ne danganan kuma da yasa aka ce Qur'ani sura, idan daga wannan ne, saboda sura wani yanki ne na Qur'ani, ko a'a wani yanki ne wanda ya zama an yanke wani abu daga wannan zuwa wannan.
Saboda duk sura ba ɗaya bace, ita wata ce daban kuma. Wataƙila shi sa aka ce sura ɗin kenan da muka saukar da ita. Kowace sura ma Allah ne ya saukar da ita, amma Allah ya ƙara gaya mana haka ne cikin wannan sura don mu lura sosai, mu ga wane irin hukunci ne da hukunce-hukuncen da suke ciki, don mu karɓe su da kula. Wa faradnaha, mun saukar da wannan sura kuma faradnaha ko farradnaha mukhaffafan wa mushaddadan. Akwai ƙira'a guda biyu, akwai farradnaha, akwai faradnaha. Idan ka ce faradnaha, ma'anarsa shine aujabna al-ibada al'amala biha, mun wajabta wa bayi aiki da ita. Aujabna al-ibada, aujabna al-amala biha, mun wajabta wa bayi su aiki da ita, shine faradna alal ibadi amala biha. Wakila kuma faradna ma'anarsa shine ai bayyana, mun bayani na hukunce-hukunce, bayyana al-ahkam. Cikin wannan sura mun bayyana hukunce-hukunce. To faradna wasu suka ce ta ƙunshi wannan ma'ana guda biyu. Faradna kuma shine ai aksarna zikirar fara'idi fiha, mun yawaita ambatan farillai a cikinta, abubuwa da suke wajibai, shine farradna. Wakila suka ce ai farradna ma'anarsa ai qattana, mun yayyanka hukunce-hukunce, daga wannan ya kare mu sake kawo wannan. To ala ayi halin dai duk ma'anonin guda biyu za a yi amfani da su a wuri ɗaya a nan gaba ɗaya. Idan an ce faradna ma'anarsa bayyana, to sura ce da muka saukar da ita muka bayyana hukuncinta. In aka ce faradna ma'anarsa ai aujabna al'amala biha, mun wajabta aiki da ita, shi an wajabta aiki da duk abin da ya zo cikin nata. In aka ce kuma faradna din ana nufin cewa an yayyanka hukunce hukunce, haka za a ji su din kuma haka suke. Ko kuma aka ce faradna abin nufi an kawo ta, an yawaita kawo farillai a cikinta, shi ma hakan ne, da farillan a cikinta da yawa. Saboda haka ayyuka duk abin da aka faɗa ta ɗauki haka. Allah ce wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, mun saukar da ayoyi bayyanannu a ciki. Shi kuma aya da Larabci da Hausa me kenan? Alama. Aya da Hausa alama kenan ka shine eh alama. To alama ma Larabci ce. To tabbi lalle ka zo da karatu wallahi fa. To ya suna alama da Hausa? Eh, sheda. Sheda ma Larabci ne, shahada. Eh, tuta. To da Hausa alama tuta kenan da Hausa. Eh, alam. Eh, to ai tuta alam ce ita, shi wani abu ne da yake nuna abu. Amma wai alama zai ce, zan ce ina ne alamar kaza, za ka ce gurbi. To tabbe wallahi wannan dai mun ba da wannan ga masana abun. To Allah su nemo mana me alama da Hausa. Eh, wa anzalna fiha ayatin bayyinatin. Ni na ga na fasara ayatin an ci alama, ina ga na fasara ta da Hausa, she ba da Hausa na fasara ba. Subhanallah. Ayatin bayyinatin, mun saukar da ayoyi bayyanannu, ai wadihatid dilalat, masu bayyanannun dilalai, abubuwa da suke shiryar da bayi zuwa ga abin da ya dace da su, ga abin da bai dace da su ba. Cikin wannan ayoyi za ku ji su, la'allakum tadhakkarun, yalla ku bayi ko kwa ji waɗannan abin da za a gaya muku kuma ku tunatu da abin da ya kamata ku tuna. Alhamdulillah.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
To, jiya mun kwana a aya ta farko daga cikin wannan sura ta Suratul Nuri. Wannan aya ta biyu ce malam ya ja. Aya ta biyu ta fara da hukunci dama can kamar yanda aka ce Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, suratun anzalnaha ka wa faradnaha. Malamai suka ce sura ce wadda Allah ya ce mun saukar da ita kuma muka rarrabe hukuncinta, hukunce hukunce ne masu yawa a ciki kamar yadda aka yi bayani dai. To hukunci na farko da ayar surar nan ta fara da shi shine hukuncin zina, hukunci na zina da in an samu mutum ya yi menene abin da za a yi masa. Wannan aya ta suratul Nuri wadda ta zo akan zina, kamar yadda hadisin Ubada dan Samit ya zo cewa ita ce ta uku a mataki na sauka ayoyi akan zina. Ayar farko shine wallati yatina alfahishatu min nisaikum fastashidu alaihinna arba'a fa in shahidu fa amsiku fa in shahidu alaihinna fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Wannan ayar ita ce farkon ayar ta akuba wadda ta sauka akan zina, wanda Allah yake cewa wallati yatina alfahishata min nisaikum, duk waɗanda suka zo da alfasha zina kenan daga cikin matayenku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, a samu lalle shaidu waɗanda suke guda huɗu za su yi shaida akan wannan. Fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti, idan suka shaidu in suka shaida akan sun yi zina, to me za a yi, me a kubar wanda ya zina a cikin wannan aya aka ce fa amsikuhunna fil buyuti, ku daure su a cikin gida hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai sun mutu. Shine hukuncin farko da aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko Allah ya kawo wani dalili wanda shine zai saukar daga baya na fitar su. To wannan ita ce aya farko a zina. Sannan wallazani yatiyani ha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma, ita ce ta biyo baya cewa waɗanda dai suka zo wa zina ku kama su ku musu uquba. Anan ba a faɗi nau'in uquba ba, amma dai a ɗan lallasa su, in suka tuba suka bari to ku ƙyale su. To daga wannan sai wannan ayat ta sauka. Shine Ubada dan Samit ya ce da Allah ya ce awaja alallahu lahunna sabila, sai ce ala qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ga aya ta sauka ta hukunci yankakke kuma shikenan, ita ce wannan aya ta suratul Nur. Allah ya ce azzaniyatu mazinaciya, wazani da mazinaci, menene hukuncin su in an same su sun yi zina? Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku bulalanci kowane ɗaya daga cikin su mi'ata jalda, bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun, kada tausayi ya kama ku fi dinillahi, a cikin tabbatar da hukuncin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kun tabbatar da kun imani da Allah da ranar da za a tashi ranar alkiyama. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma wasu jama'a, wani yanki, wasu ƙungiya daga cikin jama'a ta musulmi ko ta muminai lalle su halarci azabar da za a yi musu, wadda za a faɗa, wadda aka faɗa cikin wannan aya cewa ta bulala. To wannan aya tana da ɗan tattaunawa a cikinta, kuma abin da ya kamata a tattauna ne, saboda gudu a karatu ba shine ba, mu gane iya abin da ya kamata za mu iya ganewa shine mafi daidai. Allah ya ce azzaniyatu wazani. Wannan alif da lami din na azzaniyatu, alif da lami suna mausuli ne, kamar allazi fa'ala zina da allati fa'alat zina, kamar an faɗi haka. To suna mausuli yana fa'idantar da umumi kamar yadda malaman usuli suka tabbatar. Idan na ce alladhina zahabu, duk wanda suka tafi kenan. Alladhina kafaru, duk wanda ya kafirta, ba a fidda kowa ba, saboda allazi din magana ita ce ta sa kowa a ciki, sai dai in za a fidda wani, wani abu ya shigo ya fidda shi, amma a sanan da ya shiga. To nan azzaniyatu da wazzani, duk namijin da ya zina da duk matar da ta zina kenan. To ashe a nan a ciki yaro ƙarami yana ciki, baligi yana ciki, mahaukaci yana ciki, mai hankali yana ciki, bawa yana ciki, ɗa yana ciki, wanda yake da aure yana ciki, wanda bai da aure yana ciki. Mutum takwas ɗin duk suna cikin azzaniyatu wazzani a cikin wannan alif da lam, sai dai wani abu ya zo ya fidda su. Haka amun ne wannan, sai dai amine makhsusi, amine makhsusi, wato kowa din yana ciki, amma mutum huɗu sun fita daga cikin wannan hukuncin da ayat ta kawo cewa ai bulala 100, banda mutum huɗu, ba takwas na faɗa ba. Kaga akwai mai hankali, sai ka ce mu akwai mara hankali kuma, akwai baligi, sai ka ce akwai yaro, Akwai wanda ya aure, sai ka ce akwai wanda bai aure ba. Akwai ɗa, sai ka ce akwai bawa. To mutum takwas kenan. To za ka fitar min da huɗu yanzu, su ba sa cikin hukuncin da yake cikin wannan aya. Yaro ƙarami da mahaukaci, ko sun yi zina ba za a yi musu wannan bulala 100 da aka ce ba. Me yasa? Saboda hadisi ya zo ya ce ku fito daga cikin nan, ya tsame su. Ali da Abi Talib, wata rana akwai wata mai ɗan hankali sama sama, ba ta da hankali, an tabbatar da rashin hankalinta, sai aka samu ta yi zina. Aka zo ga Umar, sai ya ce azzaniyatu wazzani. Shi tun da dama an ce kowa ya shiga, tana ciki kenan. Shi a wajen Umar ya ce a tafi a jefe ta. Sun tafi, sai labari ya tadda Aliyu dan Abi Talib, sai ya ce a dawo. Ka dawo, sai ya ce wannan menene laifin ta? Ai gashi ta yi zina ba, amma an samu labarin ba ta da hankali ba. Shi ƙwarai kuwa. Sai ce to ai ba waƙa da labarin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa rufi alƙalamu an salasin, an ɗauki alƙalami daga mutum uku: yaro har sai ya balaga, mahaukaci har sai ya warke, mai bacci har sai ya tashi. Saboda haka wannan tana daga cikin wanda babu alƙalami a cikinta. To a nan kaga mutum biyu sun fita daga cikin wannan hukuncin. Yaro ƙarami ashe in ya zina ba za a ce ya yi zina ba, ba za a yi masa haddi ba. Mahaukaci ma in yi zina ba za a yi masa haddi ba. Amma saɓani ya zo, ita yaron in yi da babba fa, ita babban fa? To malamai mafi yawa sun taba kan ita ba za a yi mata haddi ba, in dai da ƙarami ta yi kuma ba za a tsaye mata da haddi ba, shine marin jaye. Amma shi mahaukaci in yi da babba sai a yi mata haddi, ita wata wacce mai hankalin. To ga mutum biyu ya fita a ciki, saurawa da wa? Mai aure da bawa, su ne suka fito daga cikin waɗancan takwas ɗin. To an fidda biyu da wannan nasi. To haka mai aure ma in ya zina ba za a yi masa wannan hukuncin da yake cikin wannan ayar ba. Nan a nan ce aka yi abu lala 100. To muddin mai aure amma auren da ya taɓi shine ka'ida wanda malamai suka tabbatar kenan. Idan mutum ya yi aure yanzu, yau an ɗaura aure, an tashi fatiya, to dama ana ɗaura auren ya tafi Lagos ko wani gari, yana zuwa can sai ya zina. To da an same shi aka kama shi ya yi zina da shaidu da cikakku, to ai ba za a ce a yi masa jifa ba, za a dawo a yi masa haddi dai irin wancan na kafin ya aure, saboda sai ran da ya taba matar sannan ya cika mai aure, sai an yi taɓi tukunna. To haka idan aka samu mai aure ya yi zina kuma ya taɓa matar, shi ne hukuncinsa? To shi ba wannan ba ne hukuncinsa, ba bulala 100 za a yi masa ba, shi na dangi wuce nan, eh, shi ya wuce nan, shi jefe shi za a yi, zai bar duniyan ne gaba ɗaya. Saboda abin da ya tabbata kenan a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ayar da ita ba a karanta ta amma hukuncin tana nan. An san Qur'ani ya zo kamar yadda duk wanda ya san usulul fiqh ya san jerin irin waɗannan. Akwai ayoyin da ga su muna ana karanta su, amma Allah ya ɗauki aikin da su, an soke, an yi nusuka aikin da su, amma ba a shafe su ba, su kuma suna nan ana karantawa. Yanzu ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati tana nan ana karantawa, kowa ya san ta cikin Qur'ani da mai karanta shi, amma aiki baya kanta. Wata ta zo ta shafe ta, amma ba a shafe ta ba aka daina karanta ta. Domin Allah a ciki taye ya ku wanda kuke muminai, ku ji tsoron Allah ƙarshen jin tsoron Allah, wanda bai yi ƙarshen jin tsoron Allah ba sai na kama shi. To wannan sahabbai abu ya tsananta musu ƙwarai, saboda ƙarshen jin tsoron Allah ya za ka yi shi ka san ka yi shi. To sai Allah ya saukar da fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iyayen da za ku iya yin jin tsoron Allah. Eh, to wannan ta shafa waccan, to amma ba a daina karanta waccan din ba. To kamar yadda aka ga wannan, haka kuma akwai ayoyin da da Allah ya saukar da su ana karanta su kuma da hukuncinsu ana amfani da shi, amma an shafa hukuncin, an shafa makarantawar.
An shafa hukuncin, an shafa karantawa gaba ɗaya. Shine an ce yana daga cikin shan nono da cewa akwai hadisi cikin Muslim wanda ya zo cewa idan mace ta sha nono ko kuka sha nono na ainihin matarka, shi kenan ta haramta. To babu ita wannan ayar, babu hukuncin ta yanzu. Sai kuma cewa akwai ayar da ita kuma an shafe ta, amma hukunci na nan kuma, ita ce wannan ayar yanzu wadda da ita ce ake jefa wanda ya yi aure kuma ya zina. Umar dan Khattab wata rana ya tara jama'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda Abdullahi dan Abbas ya rawaito shi, yake cewa Umar ya tara mutane, yake ce musu, ku ji abin da zan gaya muku, kuma duk wanda ya je ya je ya gaya wanda bai ji ba, in dai ya riƙe daidai yadda na faɗa, ya je ya faɗa. Yace inna Allaha ba'asa Muhammadan bil haqqi wa anzala alaihi kitaba wa kana mimma anzala alaihi ayatar rajmi qara'anaha wa wa'aynaha wa aqalnaha. Yace Allah ya saukar da, ku ji in gaya muku, Allah ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, kuma ya saukar masa da littafi. Yana daga cikin abin da Allah ya saukar masa da shi aya ta jefewa ga wanda ya ainihin zina mai aure. Ya ce rajama rasul, ya ce mun karanta ta, mun fahimci hukuncinta, kuma mun haddace ta, amma an shafe ta. Sai ya ce farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu. Da wannan hukuncin ayar manzon Allah ya yi hukunci, ya jefa mai zina mai aure wanda ya yi aure, kuma mu ma bayan manzon Allah muka jefewar. Abin da yasa ya ce wa rajamna ba'dahu, kar a zaci to ai kafin manzon Allah ya tafi an shafe ta. Ita a rajamna ba'dahu, mu mun yi aiki da ita. Yace fa akhsha an yatula bin nasi zamanun fa yaqulu qa'ilun la ajidu fi kitabillahi ayatar rajam. Yace ina jin tsoron kada zamani ya muku tsawo, wani ya zo ya ce ni ban san kwata-kwata ba ayar jifa a cikin Alkur'ani, ba zan aiki da kuma abin da yake babu a Alkur'ani ba. To wannan ku tabbatar da akwai wannan. Duk sahabbai suna wurin suka ce sun shaida da akwai, an saukar. Saboda haka ya ce wallahi wa innaha fi kitabillahi, lalle aya ta so ga tana nan cikin littafin Allah, hukuncin da nan cikin littafin Allah. Shine sai ya jawo ayar cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albata nakalan min Allah. Eh, haka take da ayar, haka ake karanta ta. Eh, tsoho ma'auraci da tsohuwa ma'auraciya idan suka yi zina su biyu, a jefe su take. Wannan ukuba ce daga Allah. To wannan ya tabbata kenan, shi rajamu da aya wadda take aka shafe karanta ta amma hukunci na aka yi ɗaya kenan. Sannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace ya yi jifa kenan, ayar ya yi aiki da ita, kuma bai ko ba ayar bace ba, sunna ta tabbata ingantacciya, hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo daga cikin ma'auraci ya ce ya yi zina. Manzon Allah ya kawo masa da kai, ya tafi. Washe gari ya dace, ina gaya maka fa na yi zina ya Rasulullahi. Da ya tafi, annabi ce wannan akwai wani abu a hankalinsa ne? Aka ce ai ba wani abu a hankalinsa. Shi da ta tabbata lafiyar salau. Ya sake dawowa, shikenan manzo Allah ya umarni a je a jefe shi. Haka nan kissar Gamidiya kowa ya santa, matar da ta zo ita ma ta ce wa manzon Allah na yi zina, manzon Allah ya kau da kai. Aka sake tashi, ta sake dawowa, ta ce ta yi zina. Sau uku tana dawowa, ita ma ya tambaya a cikin hankalinta, ta ce lafiyar talau. Shikenan ta ce ina gaya maka fa na yi zina ya Rasulullahi, yanzu haka ma ni ina da ciki. Ta shikenan ta furici, manzo Allah sallama ya ce a tafi da ita, bayan ta haihu ta dawo. Ya ce ki je ma kai, ki je bayan kin haihu ki dawo. Ta haihu ta dawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce to ki je ki shayar da shi, bayan ya gama shan nono kin yaye shi ki dawo. Ta tafi ta shayar da shi, ta yaye, ta zo da shi da gurasa a hannunsa ma cina ya ta kawo. Shikenan manzo Allah sallama ya sa aka karɓi dan, aka ba sauran musulmi, aka tafi aka yi haka aka jefe ta. To wannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jifa Ya abin nan. To haka kenan jefewa ya tabbata da sunnan manzon Allah da ayar da muke da hukuncin ta babu karanta ta. Wannan shine hujja. To kaga wannan ya fita. Sai bawa. Bawa ma baya cikin wanda in yi zina za a masa bulala 100 wadda ayar wannan ta kawo. Shi kuma dalili wata aya ce daban wadda aka yi kiyasi da ita aka zare shi da ita a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa fa'iza uhusinna fa'inataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'ala al-musinati min al'azab. Idan bayi waɗanda suka yi zina an katangance su sai suka zo da zina, in suka yi meye hukuncin su? Allah sai ce a yi musu azaba ta rabin yanda za a yi wa ya mace in ta yi zina. In ya mace ta yi zina me za a yi mata? Bulala 100. Ita tana cikin wannan ayar. Ita bulala 100 za a yi wadda ba baiwa ba in ta yi zina.